Yau kina tunanin da Nuratu na raye za ta ji daɗin irin yacce kike yi wa 'yarta? Kar ki manta fa, ba a son ranta ta mutu ta bar ta ba. Yau da ba na raye ke mai riƙe Yasmin ce. Ban taɓa zaton haka daga wajenki ba. Ikon Allah! Wani abu aka ce za a yi wa Yasmin ɗin kike zuba wannan dogon bayani? Kina magana kamar ni na kashe Nuratu. Kina tunanin idan Nusra ce za ta rinƙa ɗaga miki hankali haka? Yarinya tun jiya ta hana mu sukuni. Kike ta zuba dogon bayani, kin san da mota ta kaɗe ta da ta fita ɗin nan dangin babanta ba yarda za su yi ba. Ƙarshenta sai sun kulle ki. Ai na ma gama magana Yaya Abu. Ni ke auren Sajida ba ita ke aurena ba. Ba ta isa ta juya ni ba, a ƙarƙashin ikona take, da yardata ta riƙe Yasmin. A yanzu kuma na ce ta maida Yasmin wajen mahaifinta, tunda yana raye ba mutuwa ya ba, a goben nan zan maida ta. Tunda ya fara magana wani irin abu na ji ya tsaya min a zuciya, wutar ƙiyayyarsa ruruwa kawai yake a raina. Ji nake kamar na samo wuƙa na yi ta yayyanka shi, yanzu albashin da nake sha ma ba zai ci kuɗin nan ba. Yadda yake son ya ga ya kashe ni sai dai mu tafi tare. Ba na masa fatan rahamar Allah daga rana irin ta yau har zuwa ƙarshen numfashina. Addu'o'in masifa da bala'i zan ta masa tunda har da ni zai yi kuɗi. Ba abin da zai hana na so ganin bayansa. Ganin yana ƙoƙarin barin falon yana ta sheƙa rantsuwa ya sa na fara magana cikin ɓacin rai. Ina jin ruwan nan na zubo min mai ɗoyi. Wallahi ba inda za ta je Abban Nusra, idan har ka dage ka gaji da riƙonta, sai ka sallame ni ni ma na tafi. Haka kawai ba abin da ta maka za ka kore ta? Baka tashi korarta ba sai da ta daina gani, mai za ka ce wa mahaifinta? Ya makantar mata da ido? A haka na ɗauko ta, har yanzu baka ji a jikinka mutane za su fara zargin akwai wani abu da ke faruwa a gidanka ba. Ƙasa da wata 5 ka zama hamshaƙin mai kuɗi. Ɗan cikinka ya kurmance, yanzu ita ma Yasmin ta makance. Ƙila nan gaba ma mutuwa za a yi. Duk wani abu na faruwa da dalili banda na gidan nan. Ko da ƙaddara Allah ya aiko akan ce ga dalili kafin aukuwar ƙaddarar. Amma na gidan nan daban ne. Annur daga kwanciya bacci ya tashi ya daina magana. Yasmin daga kunna fitila ta daina gani. Sai na yi magana a ce ba haka ba. Idan har ka shirya korar Yasmin ka dawo mata da ganinta, sai ta bar gidan nan. Yaya Abu, kin ga yadda ta juya zancen nan ko? Banda Sajida ba ta da ilimi. Ba ta san yadda Allah ke juya lamarinsa dare ɗaya ba. A cikin awa ɗaya idan Allah ya so azurta bawansa a yanzu Allah zai yi silar da zai yi arziki. Yanzu mai ya haɗa kurmancewar Annur da makancewar Yasmin da arzikin da Allah ya min? Yanzu a ce matata ke min wannan zargin, idan wani ya ji yana so ya zarge ni ita ba mai hanawa ba ce? Wannan wani irin abu ne? Yanzu ba abin zargi a wajenki sai ni? Kenan shekara 23 muna tare a ce baki san halina ba? Baki san abin da zan yi da wanda ba zan iya ba, mai kike nufi duk da kalmomin nan da kika yi? Da mutane za su fara zargina. Kallo na kawai yake yana huci cikin ɓacin rai. Yaya Abu kuwa ta fara ba shi haƙuri tana haƙuri za ka yi Kabiru. Sajida halinta sai ita, na rasa wacce iri ce. Ita idan har dan an ce za a maida Yasmin take wannan maganganun. Sai ka yi haƙuri ka bar ta, kana kallo ma ni da nake yayarta yacce ta hayayyako min. Kamar za ta kawo min duka. Yanzu da mutane na nan kaga sai su ɗauka ni muguwa ce, Allah dai ya kyauta. Kuna dai kallon irin abin da take min, to wallahi na fara gajiya. Sajida bata san darajar miji ba, duk maganar da ya fito a bakinta faɗa min kawai take. Ni kuwa na gaji, ba zan ɗauka ba. Ya ba za ka gaji da ni ba tun da ka gama da ni? Ya ba za ka gaji da ni ba tun da ka yi kuɗi da ni? Ai a yanzu ba ni da wani amfani a wajenka tun da har ka sadu da kare ka zo ka sadu da ni. Ba ni da abin mora yanzu, dole ka gaji da ni. Abin da na so faɗi kenan sai na juye da, tun da ban san darajar miji ba ya za a yi kenan? Na jefa masa tambayar ina ciza leɓena don takaicin maganar da ya fito a bakina. Aure zan ƙara Sajida, idan na ƙara aure wataƙila ki shiga hankalinki. Daga haka ya juya a fusace ya yi ɗakinsa, na bi shi da kallo hawaye na ziraro min. Ina ma Yasmin ta faɗa min da wuri kafin Kabiru ya cutar da ni. Dama sai da na ayyana haka a raina, ƙila ya zaɓi ya yi kuɗi da ni ne saboda ya kau da ni ya yi aurensa, ya ji daɗin rayuwarsa. Ni da na sha wahala da shi a madadin ma idan gajiya ya da ni ya sawwaƙe min cikin ruwan sanyi.
Na tafi da lafiyata shi ne ya zaɓi ya cutar da ni. Yadda nake jin ƙasana, na san abu ne mayuwaci na dawo yadda nake. Duk a tunaninsa ban san sirrinsa ba. Yau banda ina tsoron jefa Yasmin a cikin masifa da a yau Kabiru ya gane kurensa, don sai na tara masa jama'a. Amma a yanzu na san mai zan yi. Don idan har na bar maganar a cikina zuciyata na iya fashewa don baƙin ciki. A haka na ja ƙafata na shige ɗaki ina jiyo muryar Yaya Abu. Na idan ba na so a yi min kishiyar sai na shiga hankalina. Da ita ce a daular da nake ciki da an sha mamaki. Dama idan daɗi ya yi wa mutum yawa sai ya ce daɗi kashe ni. Ban juya ma na kalle ta ba har na shige ɗakina. Nusra ta biyo ni, ba na jin zan iya mata wata magana yanzu. Don ni kaɗai na san mai nake ji ga ciwon zuciya ga na jiki. Haka ta ƙaraci zamanta ta gama koke-kokenta a kan makancewar Yasmin. Ta yi ƙasa da murya a kan na taimaka na faɗa mata abin da na ce zan faɗa mata. Don idan ta koma gida ba lallai ta samu natsuwa ba, haka za ta yi ta tunani. Ce mata ne kar ta damu za mu yi waya ba wani abu ba ne. Ba na jin a yadda na ganta a cikin damuwa akwai abin da zan iya gaya mata. Haka ta zauna a ɗakin ta yi ta zuba min sannu kafin ta tafi gidanta. Sai da ta mana abincin dare sai tausayina take tana yanzu wa zai rinƙa taya ni aikace-aikacen gidan. Tun da Yasmin ba ta gani. Murmushi kawai ne mata na ce kar ta damu, su Saifullahi za su rinƙa taya ni. Tunda duk sun iya, ji nake yi kamar na faɗa mata Yasmin na gani yadda na ga ta damu. Sai kuma na fasa ina tunanin yi mata magana ko ta waya ne. Ya zama dole na tashi tsaye na nemi mai taimaka min da addu'a. Na kuɓuta daga hannun wannan azzalumin mutumin. Yasmin tun da Yaya Abu ta ɗauko ta daga ɗakin Sajida, ta ji gaba ɗaya ta kasa samun natsuwa. Ta yi nadamar tona sirrin ga Sajida ya fi a ƙirga. Don ta san ba lallai ta iya dannewa ba, za ta iya tarar Kabiru da maganar. Kuka kawai take tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Idan har Sajida ta tari Kabiru da zancen, ya san ita ce ta faɗa mata, dole ta gudu kafin ya dawo gidan. Don ta san Sajida ta ce ba za ta faɗa masa ba ne kawai saboda ta zauna. Da wannan tunanin ta fara tunanin yacce za ta gudu ba tare da kowa ya ganta ba. Tana kwance Yaya Asma'u ta shige banɗaki. Yaya Abu kuma ta tashi tana bari ta je kicin ta ɗauko madara. Tana ganin ta fita daga ɗakin ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin da gudu ta bar gidan. Ko da ta fara tafiya haka zuciyarta ta yi ta mata saƙe-saƙe. Tana tunanin anya gudunta shi ne mafita a gare ta. Anya idan ta gudu bata tona wa kanta asiri a san tana gani ba? Wataƙila Sajida za ta iya daurewa ta ƙi faɗa masa. Tana nan a wani lungu ta ga wucewar Nusra a Napep. Ba jimawa ta ga shi ma Kabirun ya dawo a mota. Tuni tunaninta ya bata a kan gudun kamar tona wa kanta asiri za ta yi. Haka ne ya sa ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta koma gida da ba za su zargi komai ba. Tana nan tana saƙe-saƙe ta hango fitowar su Saifullahi suna dube-dube. Kafin su juyo wajen da take tsaye sai ta fara bin bango tana kallon sama. Har suka ƙaraso wajenta. Daga maganganun da Sajida ta yi da suka dawo ta san ba za ta faɗa ba. Sai a lokacin ta ɗan samu natsuwa, sai dai har ga Allah ta so Sajida ta yarda a maida ta wajen dangin mahaifinta. Don kullum cikin fargaba da zulumi take, yanzu haka za ta yi ta tunanin ƙila ya gano ta tona masa asiri. Kabiru ko da ya shiga ɗaki ji ya yi hankalinsa ya tashi da maganganun Sajida. Sai yake ganin kamar ƙoƙari take ta gano sirrinsa. So kawai yake dare ya yi ƙarfe 1 ya kirawo shugaban nasu. Ko a yanzu kasa haƙuri ya yi, sai da ya kira Rabi'u duk ya ba shi labarin abin da ke faruwa. Sai da ya gama ba shi ya ƙyalƙyale da dariya yana wai wannan yarinya da take ɗaga ma hankali haka, nawa take? Me zai hana ka kau da ita kawai ka huta? Idan ba aljana ba ce ita ta ya za ta gane wani abu da har za ta maka ƙaryar makanta? Abokina idan har ka san yarinyar nan ta zame maka ƙaya a wuya ka kau da ita kawai ka huta. Ta ya zan kau da ita ba tare da an zarge ni ba? Ni fa yanzu tsoron Sajida nake wallahi. Yacce take magana kamar ta san wani abu. Ba dai Yasmin ɗin yanzu ta nuna ba ta gani ba? Ba sai ka jira shugaba ba, da kanka za ka gano tana gani ko ba ta gani.
Ta yaya zan gano? Ka san Allah idan har yarinyar nan ƙarya ta min ba ta gani, wallahi wallahi sai na kashe ta. Rabi'u dariya ya saka ya hau faɗa masa abin da zai yi da zai gano Yasmin ko ba ta gani. Da wannan tunanin Kabiru ya samu kwanciyar hankali sosai. Ya ji daɗin shawarar da Rabi'u ya ba shi. Ranar a ɗakin sai ya kwana don so yake nuna wa Sajida fushi yake da ita. Dole ma ya sa a ƙara masa aiki a kanta, yadda duk abin da zai yi ba za ta iya buɗe baki ta yi masa magana ba. Washegari ƙarfe 7 ya fito falo ya zauna sai da ya ga fitar su Annur 'yan makaranta ya nufi ɗakin Yasmin. Da sallama ya shiga ɗakin, su Yaya Abu na kwance da Yasmin na can ƙarshen gado a kwance. Shigowarsa ya sa suka miƙe zaune don ba bacci suke ba hira suke. Sai da suka gaisa Yaya Asma'u ta fara magana tana gobe zan tafi idan Allah ya kai mu. Wallahi Abban yaran nan ya kira akan na dawo, ita dai Abu ta ce a nan zan bar ta. Ai kuwa a nan za ki bar ni, don ba abin da zai maida ni can, sai dai idan ƙanina ba ya son zamana. Kai haba Yaya Abu, wallahi ki sha zamanki ni na fi so ma ki zauna ki ci arziki ke ma. Tina Yaya Abu ta hau washe baki. Kabiru kuwa ya ce to tun da gobe za ki koma mai zai hana ki shirya ki tafi kasuwa. Yaya Abu ta raka ki ki siyo kayan tsaraba. Ai ba kya tafi haka ba komai ba. Tuni suka washe baki su biyu suka hau godiya da addu'a. Kabiru cikin tsananin murna ya tashi ya fito daga ɗakin. Don da wannan zai samu ya yi abin da zai yi don ya san Sajida na can ƙila ta kasa tashi duk da bai leƙa ta ba. 50,000 ya ɗauko daga ɗakin sai ya koma ɗakin Yasmin ya miƙa wa Yaya Asma'u. Su kuwa sai godiya suke masa, ya ce ba komai ya koma falo ya zauna. Sai da suka yi wanka suka karya suka fito suka leƙa Sajida da ke ta numfarfashi. Idonta jajir don ko bacci ba ta yi ba. Sannu kawai suka mata suna sauri suke za su je kasuwa su dawo. Ko magana ba su bari ta yi ba suka yi waje. Kabiru da ke laɓe a ɗaki yana ganin sun fita bai yi wata-wata ba ya nufi ɗakin Yasmin. Yasmin motsin mutum da ta ji ya sa ta yi saurin maida idonta sama. Tana ci gaba da kurɓar shayin da Yaya Abu ta ba ta. Don abincin karyawar da suka haɗa har da ita. Yunwar da ta kwana da shi ya sa suna fita ta fara ci. Tana addu'ar Allah ya sa Kabiru ya fita yanzu ta leƙa Sajidan. Tana jin fitar su Yaya Abu, motsin da ta ji kamar an taho ɗakin ya sa ta yi saurin maida idonta sama tana ci gaba da cin abincinta. Ganin Kabiru ne ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana kare mata kallo ya sa ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ta san in dai Kabiru ya raɓo inda take ba alheri a tare da shi sai sharri. Tuni ta fara addu'a a zuciyarta, idonta na sama tana wuwwurga ido. Amma tana iya ganin Kabirun. Da ya shigo ɗakin ya nufo wajen da take a hankali. Tuni ta ji hankalinta ya fara tashi. Zuciyarta ta fara raya mata da ƙila kashe ta yake so ya yi. Tunda ya ga ba kowa a gidan, ƙila ma Sajida ta faɗa masa. Ta gaya mata sirrinsa, shi ya sa ya shigo don ya kashe ta. Hannunta da ke riƙe da kofin shayin rawa kawai yake tana kallon sama. Kabiru kuwa ya tsuguna a gabanta yana kare mata kallo. Ganin sama take kallo kamar dai makauniyar ya sa ya miƙa hannunsa wajen idonta kamar zai tsone mata ido. Yasmin kuwa cikin mugun bugun zuciya ta dake bata kifta idonta ba don tuni ta gano so yake ya tabbatar da tana gani ko ba ta gani. Addu'a kawai take Allah ya kare ta daga sharrinsa don ta san ba kowa a gidan. Idan har cutar da ita zai yi, ya zama dole ta maida kallonta ƙasa ta nuna masa tana gani. Tana kallon lokacin da ya miƙe a hankali cikin sanda ya gaba yana kallon ta. Ya ƙara dawowa baya, duk a son ya ga ko za ta bi shi da ido amma haka ta daure tana wuwwurga ido sama. Kabiru kuwa, ganin duk yacce ya so ya gano ko tana gani duk da ya yi gaba ya dawo baya, idonta dai a sama yake tana wuwwurgawa. Sai ya matsa kusa da ita ya sunkuya kamar zai mata kiss. Ya san in dai tana gani yacce zai yi ɗin dole ko yaya ne ta motsa. Yasmin da ta ga ya matso da ita daf kamar zai hau kanta cikin dakiya da rawar jiki da dabarar da ya faɗo mata. Ta fara magana tana waye ne a nan, waye ne? Kabiru cak ya tsaya yana kallon ta don sai yake ganin kamar tana gani.
Yasmin kuwa kofin shayi ta saki ta hau wuwwurga hannu tana ci gaba da ihun magana da waye a nan? So take Sajida ta jiyo ta ta kawo mata agaji. Tun da take, ba ta taɓa jin ta a cikin irin wannan tashin hankalin ba. Da dukkan alamu Kabiru so yake ya cutar da ita don ya ɗauka ba ta gani. Kabiru kuwa ganin tana magana da ƙarfi tana wuwwurga hannu tana shafa iska, ya sa ya yi waje cikin sanda ya je bakin ƙofar Sajidan don ya ji ko zai jiyo motsinta. Shi ba yaro ba ne, daga yadda Yasmin ta jiƙe da gumi da alama tana gani, raina masa hankali kawai take. Numfarfashin Sajida kawai yake jiyowa a ɗakin. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya koma ɗakinsa ya ɗauko garin maganin da ya nemo tun jiya da daddare. Ya fito ya koma ɗakin Yasmin. Yasmin kuwa tana ganin fitarsa ta miƙe da sauri ta fara yarfa hannu. Tana tunanin abin da za ta yi, don ta san dole zai dawo. Ba yacce za a yi da hankalinta ta zauna Kabiru ya cutar da ita. Haka ne ya sa ta yanke guduwa. Tana zuwa bakin ƙofa ta ji takun tafiyarsa ya nufo ɗakin. Tuni ta ƙara rikicewa tana addu'ar Allah ya kawo mata agaji. Idan har ta bari ya gano ba ta gani, ta san sai ya ga bayanta. Dab da isowarsa ɗakin ta maida idonta sama cikin zafin nama ta fara lalubar iska tana, "Umma kina ina, ke ce?" Kabiru kuwa ya kauce daga gabanta da sauri da ya ga tana lalubar iska. Don saura ƙiris ta taɓa shi. Sai ya ji kansa ya ɗaure, don daga yacce take yi kamar ba ta gani. Don yana kaucewa ta gwari da bango ta saki salati da ƙarfi tana, "Umma kina ina, ba kowa ne?" Kabiru gyaran murya ya yi don ba ya so Sajida ta jiyo ta.
To masu saurare.